Ku gani mai girma Samuel Lalong, Allah ya saka mashi da alkhairi. Wallahi ku duba, ya ɗauki ciyaman, aka yi zaɓen ciyaman wanda an taɓa kashe mana mutane, kun sani. Amma ya ɗauka ya ba Shehu Bala. Shehu Bala ya yi adalci, ya yi ƙoƙari, ya mana duk abin da ya dace da shirga shi, to da shi da mai gidansa, mai gidanmu. To Allah ya saka da alkhairi.
APC!
Wa Allah godiya da Allah ya haɗa mu da matasa da sa'o'inmu da yayunmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu. Wannan abu ne wanda muka taya murna, Allah ya sa kuma an yi lafiya, an tashi lafiya. Matasa, ku yi haƙuri. Domin me? Domin don ku muke wannan abubuwan. Kuma idan muka samu wani abu wanda ya dace na gaskiya, mu ɗora ku a kan shi. Gaskiya ne, akwai wani ɗan anguwar mu Bulbula, ɗan Ibrahim Katsina, ya ba mu gudunmuwa, kuma ya gaya mu gaskiya akan cewa mu ba takara za mu tsayawa ba, amma muna da buƙatar cewa ku matasa, 'ya'yanmu, jikokinmu, to kar ku koyi siyasa ta kuɗi, ku koyi ta kishi. Waye ne zai taimake mu? Waye zai kawo mana zaman lafiya? Mun san Allah ne mai kawowa, amma akwai wanda ya fi sassaucin ra'ayi, ya yarda da kai, ya amince da kai, ya yarda da kai kasuwarka, ka fita ma da wheelbarrow ka je ka nemo abin da za ka ci. Za mu zaɓi wanda za su mai da mu gurbin jiya ba, in Allah ya so ya yarda. To muna yi wa kyakkyawan zato a shi mai girma wanda ke neman gwamna Nantawai. In Allah da shi da mataimakinsu zuciyarsu guda ne. Su abin da a kullum tararensu a daina wa Filato gorin rashin zaman lafiya. To su zaman lafiya suke so, domin Allah bai sa masu kabilanci ba, ba su da shi. Matasa ne nasu, ya'ya jikoki. Kuma albishirinku, matar mai gida Fatfatman, duk inda ta tashi kilara, ita menene nata? Taimakon marayu. Dukiyar da Allah ya bata, ina ne ta ga maraye, ta taimake shi a gurin makaranta, ta taimake shi da abin da zai ci. Allah ya bata tausayi. Ina ga muku wannan gaskiyar magana nake ga muku. In Allah ya so ya yarda, wannan mulkin Allah ya ba su shi.
Amin.
Idan ya ba su, mu ya ba mu.
A tafa masa!
To, na farko don Allah matasa, duk wanda yake da ƙuri'arsa ya riƙe ƙuri'ar nan tasa a hannunta, za ta yi masa amfani in Allah ya yarda. Gaskiya ni dai Bulbula ban iya cewa komai, sai dai godiyar Allah. Matasa na da malamai, Allah ya albarkace mu da mahaddatan Alƙur'ani irin su babban Malam Adam, ga makarantar Malam Babba wanda kowa ya sani, ga su Dadi, ga kowa. To wallahi abin da kuke ji a waje a Bulbula, wallahi ba haka yake ba. Gaskiya ne. Amma in Allah da za ku tabbatar zuwa a ranar. Muna da ƙwaƙƙwaran unit ɗinmu guda huɗu, insha Allah za mu ɗaure shi, kuma za mu ba gwamnatin APC, kuma za mu shiga sako da sako a cikin Narkwata A, kuma kai hatta da dukkan iya local government ɗin nan da muke da su. Muna da ward ƙwaya 20, insha Allah APC a kawo su na local government Chancellor, in Allah da APC a saka mu.
Tafa masa!